أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, a ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, wato idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka wata baiwa ko ya maka wata ni'ima ko wata rahama, abinda Allah yake so ka gode masa. To ba ne baiwar da Allah ya yi mana wacce wadda ya ba mu imani, wanda wannan imanin da shi ne za a gane Allah, a gane Annabi alaihi salatu wassalam, kuma a sanya za a bauta wa Allah, ya za a zauna da Allah lafiya. Idan mutum ya rasa imani, to ya yi asara duniya da ƙiyama. Yana waye gari lahira, Allah me zai ce? Khuzuhu fagullu summa jahim sallu. Allah zai ce ku kamo min shi, ku ɗaɗɗaure min shi, ga jahannama nan ku jefa shi, magana ta ƙare. To amma idan kana da imani, ko yaya yake, a ka samu rabauta. To idan muka duba da la'akari, kafin haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam da shekara 70, an yi wasu mutane a cikin garin Najarana. A cikin garin Najarana akwai wani sarki ana ce masa Yusufu Zunawanus ibn Shirhabil. Wannan sarki ya yi sarauta, ya tata mulki, to yana da wani boka, bokan nasa yana masa sihirce-sihirce. Lokacin da girma ya cimma wannan bokan na wannan sarki, sai ya ce, ya mai mulki, haƙiƙa girma ya cin min, ka samu wani yaro ka dinga turo shi wajena, ina ilimantar da shi ilimin wannan sihiri. Wannan tasa wannan sarki Yusufa ya samu wani yaro ana ce masa Abdullahi Samiri, ya ce masa ya dinga zuwa wajen wannan boka yana samun masa, yana karantar ilimin sihiri. Wannan yaro Abdullahi Samiri a zuciyarsa baya so ya je wajen wannan boka ya karanci wannan ilimi, amma saboda biyayyar mahaifinsa da biyayyar wannan sarki sai yake zuwa. Wannan tasa yana zuwa, yana zuwa, a hanyarsa ta zuwa wajen wannan boka karantar wannan ilimin sihirin, akwai wani babban malami, shi kuma malamin mutumin kirki ne, yana da daɗin murya, sannan gashi ya iya karatu. Rannan Abdullahi Samiri ya zo wucewa ta kan hanyarsa, sai ya ji wannan malami yana karatu, ga daɗin murya, ga iya karatu. Ai Abdullahi Samiri kawai sai ya zauna a wajen wannan malami. Bayan ya zauna, ya ji karatu, ya ji fasaha, ya ji iya lugga da iya karatu, ga daɗin murya. Ai wannan yaro Abdullahi Samir kawai sai ya zauna a nan. Da ya zauna sai ya ɓata lokaci. Bayan ya ɓata lokaci yana zuwa wajen wannan boka, sai ce, ya Abdullahi Samiri, me ya tsare ka ga barin zuwa da wuri?
Ai Abdullahi Samiri bai faɗa ba. Wannan boka sai ya dinga dukansa, ya dake shi. To idan ya dawo hanya kuma zai koma gida, sai ya ƙara tsayawa a wajen wannan malami. Idan ya tsaya sai ya ɓata lokaci. Idan ya je gida, mahaifinsa sai ya ce, "Zaman me kai?" A ƙarshe Abdullahi Samiri ya ƙi faɗa, mahaifinsa shi ma sai ya dakar. Ran nan Abdullahi Samiri sai yake gaya wa wannan malami, yake cewa, "Kaji, kaji, kaji abin da yake faruwa." Sai ce, "To zan baka wata shawara. Idan ka zo nan ka tsaya ka ji karatu, idan ka je wajen bokancan, idan ya ce wa ya tsare ka, sai ka ce ai mahaifinka ne ya tsare ka a gida. Idan kuma ka dawo, idan ka tsaya a nan, idan ka koma gida, idan mahaifinka da zai dake ka, in ya ce wa ya tsare ka, sai ka ce ai wannan boka shine ya tsare ka baka dawo da wuri ba." To Abdullahi Samiri ya ɗau wannan shawara. Idan ya zo wajen wannan malami, idan ya tsaya ya ji karatu, idan ya je wajen wannan boka, idan bokan ya tambaye shi wa ya tsare ka ga barin zuwa da wuri, sai ya ce ai mahaifina ne. Idan kuma ya dawo gida, idan mahaifinsa ya tambaye shi wane ne ya tsare ka ga barin dawowa gida da wuri, sai ya ce ai boka ne ya tsare ni. To a taƙaice, a kwana a tashi, a kwana a tashi, ran nan wannan malami ya zo wajen wannan boka, sai boka ya ce masa, "Wane ne ya tsare ka?" Sai ya ce masa, "Ai mahaifina ne." To ya dawo gida, mahaifinsa ya tambaye shi, "Wane ne ya tsare ka?" Sai ya ce ai boka ne. To ran nan a hanyarsa ta zuwa wajen boka, kafin ya ƙarasa wajen wannan malami, ai sai wani irin maciji ƙato sai ya fito, sai ya tsare hanya. Da ya tsare hanya, aka rasa shige da fice. Ai wannan Abdullahi Samiri ya zo wucewa, sai ya ga mutane an yi carko-carko, sai yake tambaya menene yake faruwa. Sai aka ce masa ai wani maciji ne ya tara hanyar, an kasa shige an kasa fice. Sai ce gaskiya ne. Ai wannan Abdullahi Samiri sai ya ce a yanzu ne zan gane abinda wancan bokan yake kai shine na gaskiya, ko kuma abinda wannan malami yake kai shine na gaskiya. Ai Abdullahi Samiri sai ya sunkuya, sai ya ɗauki dutse, sai ya ce, "Ya Ubangiji, har in dai abinda wannan malami yake kai shine na gaskiya akan abinda wancan bokan yake, ya Ubangiji ka kashe wannan maciji." Ai Abdullahi Samiri kawai da ya jefa wannan dutse, ai dutsen yana taɓa wannan maciji, maciji kawai sai ya mutu. Mutane sai aka cika da mamakin abinda Abdullahi Samiri ya yi. To Abdullahi Samiri yana zuwa wajen wannan malami nasa, sai yake ba shi labari cewar kaji, kaji, kaji abin da ya faru. Sai wannan malami ya ce, "Gaskiya to akwai wani al'amari mai girma a tare da kai, a tare da kai akwai wani sha'ani mai girma. To amma abin da nake so da kai, idan al'amarinka ya fallasa, ya yi infisha'i a cikin gari, har ya je wajen sarki, idan aka tambaye ka wane ne yake koya maka wannan, karkace ni ne, kada kai musu ishara zuwa gare ni." Wanda ta sa Abdullahi Samiri ya ce ba zan gaya wa kowa ba. To sarki yana da wani ɗan ɗan uwansa, ɗan ɗan uwansa makaho ne. Ya ji labarin abin da Abdullahi Samiri ya yi, yana warkar da makafi, yana warkar da guragu, yana warkar da kutare, duk mara lafiya idan Abdullahi Samiri ya zo wajensa sai ya warkar da shi. Ai ran nan wannan ɗan ɗan uwan sarki Yusufa kenan, sai ya ji labarin ga abin da Abdullahi Samiri ya yi. Ai Abdullahi Samiri yana zaune, wannan ɗan ɗan uwan sarki sai ya zo wajen Abdullahi Samiri, ya ce, "Ya Abdullahi Samiri, na ji labarin cewar ka kashe wani maciji wanda yake ƙato ne mai abun mamaki, ya kashe hanya." Sai Abdullahi Samiri ya ce, "Ba ni ne na kashe shi ba, Ubangiji ne ya kashe shi." Sai Wannan ɗan ɗan uwan sarki sai yake cewa, ya Abdullahi Samiri, kaga na kasance makaho, shan za ka iya warkar da ni? Sai Abdullahi Samiri ya ce, ni ba ni nake warkarwa ba, Ubangiji shine yake warkarwa. Sai ya ce, to Ubangiji zai iya warkar da ni ta sanadiyarka? Sai Abdullahi Samiri ya ce, ƙwarai, Ubangiji zai iya warkar da kai ta dalilina. Sai ya ce, to ka roƙi Ubangijinka ya warkar da ni. Wannan ta sa Abdullahi Samiri ya roƙi Ubangiji. Kafin ya roƙi Ubangiji, sai Abdullahi Samiri yake cewa, idan Ubangiji na ya warkar da idanunka, za ka yi imani da Allah? Wannan a makaho sai ke cewa, in dai Ubangijinka ya warkar da ni, zan yi imani da Ubangijinka. Wannan ta sa Abdullahi Samiri ce, ya Ubangiji, idan abin da wannan makaho ya faɗa gaskiya ne a zuciyarsa, ya Ubangiji, a warkar da shi, a bashi idansa. Ai nan take Allah subhanahu wata'ala sai ya warkar da wannan makaho, war idansa kawai sai ya buɗe, ya cika da mamaki. A nan take wannan makaho ya yi imani da Ubangijin Abdullahi Samiri. Bayan ya yi imani, ba inda ya tsaya sai fadar Sarki Yusufa. Yana zuwa, sarki ya san wannan makaho ne, amma abun mamaki yanzu ga idansa ya buɗe. Sai ya ce, kai zo, wane ne ya warkar da kai wannan makantar taka? Ai wannan makaho sai ya ce, Allah ne. Sai ya ce, to ta sanadiyar wa Allah ya warkar da kai? Wannan makaho sai ya ƙi faɗa. A dakar yau, a dakar gobe, duka iri-iri, ba wanda ba a yi masa ba, shi kuma ya ƙi faɗar wannan ainihin a Abdullahi Samir kenan. Kai, a taƙaice ne da ya ji matsi, ya ji masifa, ya ji azaba, sai ce ba kowa ba ne ba Abdullahi Samiri. To jin haka sarki sai ya cika da mamaki, ashe Abdullahi Samiri ilimin da yake karanta na sihiri har ya kai ya fara warkar da makafi? A je a kirawo man Abdullahi Samiri. Ana zuwa aka kirawo Abdullahi Samiri. Abdullahi Samiri yana zuwa gaban sarki. Sarki ya ce, a a a a a, ya Abdullahi Samiri, ashe har ilimin da kake karanta na sihiri ya kai ka fara warkar da makafi? Sai Abdullahi Samiri ya ce, a a, ba ni nake warkarwa ba. To wane ne yake warkarwa? Sai Abdullahi Samiri ya ce, Allah ne yake warkarwa. Sai wannan sarki ya ce, wane ne Allah? Sai Abdullahi Samiri ya ce, shi ne Ubangijin da ya ƙagi samman nan, ya ƙagi sammai, Ubangijin da yake fito da rana ta gabas ta faɗi ta yamma, shi ne Ubangijin da ya halicci dare, ya halicci rana. Wannan shi ne yake sanya cuta a lokacin da ya so, ya cire cuta a lokacin da ya so. Sai Abdullahi Samiri bayan ya gama faɗar wannan, sai sarki ya ce, to kai wane ne ya sanar da kai wannan? Sai Abdullahi Samiri ya ƙi faɗa, shi ma aka kama shi duka yau, duka gobe, azaba yau, azaba gobe, masifa iri-iri, ba wacce ba a gana wa Abdullahi Samiri ba. Abdullahi Samiri shi kuma ya ƙi faɗar wanda yake sanar da shi wannan ilimi. A ƙarshe da Abdullahi Samiri ya ji masifa, ya ji azaba iri-iri, sai ce ba kowa ne yake sanar da shi wannan ilimi ba, sai wani malami ne a hanyarsa ta zuwa wajen boka shi ne yake karantar da shi wannan ilimi. A taƙaice aka ce a je a zo da wannan malami. Aka je aka kirawo wannan malami, aka kashi gaban sarki. Sarki ya ce, to kai ka sauka daga kan wannan addinin naka, ka dawo kan addinin da muke kai na shirka. Wannan malami sai ya ce ba zai yi ba. A taƙaice dai in datse, aka ɗau zarto aka ɗora a kan maɗigar wannan malami, aka ce ya bar addininsa. Wannan malami ya ce ba zai bar addininsa ba. Haka aka tsarga shi gida biyu tun daga sama har ƙasa aka tsarga shi. Bayan an tsarga shi, nan ɓarin jikinsa ya faɗi, nan ɓarin jikinsa ya faɗi. Sai aka ce da wannan makaho, Ya bar addinin nan. Wannan makaho sai ya ce ba zai bari ba. A taƙaice shi ma aka kashe shi. Bayan an kashe shi, sai aka dawo kan Abdullahi Samir, wannan yaro, sai aka ce ka bar addininka, sai ya ce ba zai bar addininsa ba. A taƙaice aka ɗau zarto za a yanka shi, zarto ya ƙi hawan Abdullahi Samiri. Akai akai a yanka shi, Abdullahi Samiri abu ya ƙi ci ya ƙi tira. A ƙarshe sai wannan sarki sai ke cewa a ɗauki Abdullahi Samiri a je da shi, a hau da shi saman dutse. Idan an hau saman dutse, a ce ya bar addininsa, idan ya ƙi bara, ya ƙi bari, a jefo da shi kan daga sama, a jefo da shi ƙasa, ya faɗi ya mutu, maganarsa ta ƙare. A taƙaice aka tafi da Abdullahi Samiri, sai da aka je aka hau da shi saman tsauni, saman dutse, aka ce ya Abdullahi Samiri, ka bar wannan addinin naka, ka sauka daga kan wannan akadi naka. Abdullahi Samiri ya ce a'a, ya Ubangiji, ka isar min a bisa waɗannan mutane. Ai wannan dutse kawai sai ya girgiza. Da ya girgiza, waɗannan mutane da suka to da Abdullahi Samiri, Allah subhanahu ta'ala duk ya lakar da su, suka faɗo daga saman wannan dutse. Abdullahi Samiri ya sako da kan dutse yana gyara riga, ya dawo gaban wannan sarki. Sai wannan sarki yake cewa ya Abdullahi Samiri, me ka aikata ga mutane na? Sai Abdullahi Samiri ya ce Ubangiji na ya kuɓutar da ni daga sharrinsu. Wannan sarki sai ke cewa a ɗauki ƙurƙuru, ɗan kwale-kwale kenan, a ɗora shi a kai, a hau da shi saman ruwa, sai an je tsakiyar kogi a ɗauke shi kawai a jefa shi, maganarsa ta ƙare, ya mutu a ciki, wata dabbar ta cinye shi. Aka ɗauki Abdullahi Samiri aka ɗora shi akan wannan jirgi na ruwa, sai da aka je tsakiyar ruwa aka ce ya Abdullahi Samiri, ka sauka daga kan wannan akadi naka, ka sauka daga kan wannan addini naka. Abdullahi Samiri ya ce a'a, ya Ubangiji, ka isar min akan waɗannan mutane kamar yadda ka isar min akan waɗancan da suka hau da ni saman tsauni. Ai igiyar ruwa kawai sai ta taso, sai ta murɗa wannan jirgin ruwa. Wannan jirgin ruwa sai ya kife, mutane ciki suka halaka. Abdullahi Samiri Allah ya kuɓutar da shi. Wannan jirgin ruwa ya gangaro da Abdullahi Samiri bakin gaba. Bayan ya zo, Abdullahi Samiri ya fita yana gyara riga, ya dawo zuwa gaban sarki. Sarki ya ce a'a, ya Abdullahi Samiri, me ka aikata ga mutane na? Sai ce Ubangiji na ya kuɓutar da ni kamar yadda ya kuɓutar da ni ga waɗanda suka hau da ni saman dutse. Wannan tasa wannan sarki Yusufa sai yake cewa a ɗauki takubba a yi ta saran Abdullahi Samir har sai ya mutu. Aka ɗauki takubba aka dinga saransa, aka dinga saransa, takubban nan suka ƙi kama jikin Abdullahi Samiri. A taƙaice in datse, Abdullahi Samiri ya ce ya mai mulki, kana so ka kashe ni? Ya ce eh, ina so in kashe ka. Ya ce to ba za ka iya kashe ni ba face sai na faɗa ma abin da za ka aikata. In ka aikata to shine za ka samu damar kashe ni. Sai wanda sarki ya ce to me kake so ka faɗa? Sai Abdullahi Samir ya ce ka tattaro mutanen garinka baki ɗaya, idan ka taro su ka ɗauko gadon mulkinka, idan ka ɗauko gadon mulkinka ka hau kai ka zauna, ni kuma kai saliba na, ma'ana ka kafe ni a jikin kututturen dabino. Idan ka kafe ni, ka hau kan kujerarka ta mulki, ka ɗauki kwari da baka, ka ɗau mashinka, kibiyarka ka ɗora, ka ja ka taɓe, ka ce bismillahi rabbil gulam. Idan ka saki, ina mai tabbatar ma idan wannan kibiyar ta same ni zan mutu. Wannan sarki sai ce to wannan ai abu ne mai sauƙi. Wannan sarki ya sa aka yi shela, aka tara mutane baki ɗayan garin. Bayan an gama tara su, aka ɗauko gadon mulkinsa aka ajiye mar, ya ɗauki kwari, ya ɗauki bakarsa, ya sa a cikin ainihin kibiyarsa. Aka ɗau Abdullahi Samiri aka kafe shi a jikin ainihin kututturen dabino. Wannan sarki ya ja ya taɓe, ya ce bismillahi rabbil gulam. Ai yana saki Kawai wannan kibiya tak sai ta dira a nan goshinsa, aka ce a nan ƙirjinsa. Abdullahi Samiri sai Allah ya masa rasuwa. Wannan sarki ya samu nasara, ai yana kashewa mutane ga baki ɗaya suka ce la ilaha illallah, amanna bidini Abdullahi Samiri. Ai waɗannan mutanen garin baki ɗaya suka ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, mun yi imani da addinin Abdullahi Samiri. Ai ganin haka hankalin sarki sai ya tashi, ya ce mutanensa su bar addinin, suka ce ba za su bari ba, ai lalle su sun ga addinin shiga. Wannan ta sa sarki ya sa aka gina masa ukhdud. Ai da Allah yake ce mana qutila ashabil ukhdud anna, ai wannan ukhdud ɗin wani irin wawa keken rami ne. Bayan an gina ramin aka hura wuta a ciki. Wannan sarki sai ya dinga zuwa da mutane. Idan ya ce ka bar addinin Abdullahi Samiri, idan ka bar addinin sai ya ƙyale ka, idan ka ƙi bari wannan sarki sai ya yanka ka ya tura ka ciki. Haka ya dinga azabtar da mutane, yana jefa mutane, yana jefa mutane. A ƙarshe sai da aka zo kan wata mace. Wannan baiwar Allah tana da ‘'ya'ya guda uku, akwai babba, akwai mai bi masa, sannan akwai na goye a bayanta. Wannan tasa da aka zo kanta, sarki ya ce, ya ke wannan mata, ki fita daga addinin wannan yaro. Sai ta ce a'a, ba zan fita ba. Sai ya ɗauki ɗanta babban, sai ya ce za ki fita ko ba za ki fita ba? Ta ce ba za ta fita ba. Ai kawai sai ya jefa wannan yaro. Yana jefa shi, ta ga a kan idanta ga ɗanta can yana ƙonewa. Sai ya kamo ɗanta na biyun, za ki fita daga addinin wannan yaro ko ba za ki fita ba? Ta ce a'a, ba zan fita ba. Ya jefa na biyun, sai da aka zo kan ɗanta na baya, sai ya riƙe ɗan, ya ce ya ke wannan mata, za ki fita daga addinin wannan yaro ko ba za ki fita ba? Wannan mata sai ta ɗan fara kai da kawo, shin ta fita daga addinin ko kuma ba za ta fita ba, tun daga ‘ya'yanta guda biyu an ƙona su, ga ɗanta na baya a goye. Ai kawai sai ɗanta na bayan nan sai yake cewa ya ummi, kada ki yadda, kada ki fita daga addinin Abdullahi Samiri, addininsa gaskiya ne, Allahnsa gaskiya ne. Ni ya ummi, a cikin wannan wutar ƙanshin aljanna nake jiyowa. Ai wannan sarki haka ya ɗauke ta da ita da ɗanta ya jefa su cikin wannan wuta. Shi yasa a hadisi ya zo, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa jirajirai guda shida su ne suka taɓa yin magana a zanin goyonsu. Akwai na shi wannan sahibul ukhdud, wannan jaririn da ake magana a kansa, wanda ya bai wa uwarsa nasiha a kan ta yadda da Allah kuma kar ta bijire wa addinin Allah. To ya yi magana. Abu na ɗa jariri na biyu sai na sahibu Juraij, shi ma wani bawan Allah ne mai ibada, mai bautar Allah. Dalilin da ya sa shi kuma wata rana yana ibadarsa, ya fita daji, ya je ya kafa bukka, ya rabu da kowa, ya dawo zuwa ga Allah, yana wannan ibada. Mahaifiyarsa sai ta kawo masa ziyara. Ai tana zuwa kawai sai ta kiransa, shi kuma ya yi sujjada gaban Allah, yana tsarkake Allah. Ta ce tana kiransa, wannan ta sa ya ji kiranta amma bai amsa mata ba. Ai wannan mahaifiya tasa kawai sai ta juya ta ce Allah ka jarrabe shi da masifa. Ai bayan ta dawo gida, a kwana a tashi, a cikin alƙaryarsa sai wata mace ta yi ciki. Da ta yi ciki, cikin shege ne. Sai da ta haifa jaririn, aka tambaye ta wane ne ya yi miki wannan ciki? Sai ta ce ai wani mutum ne a waje kaza, daji kaza, cikin bukka, shi ne ya mun kaza, ya mun kaza. Wannan ta sa mutanensa suka ce to shi ana ganin sa kamar mutumin kirki, amma barna yake kaza. Jama'a aka zo aka rushe masa ‘'yar bukkarsa, aka tashe shi, aka dawo da shi cikin gari. Bayan an zo da shi, Ake cewa kaji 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 abin da ake tuhumarka a kai, sai ce shi sam ba shi ya aikata wannan abu ba, amma ya san addu'ar da mahaifiyarsa ta yi masa ita ce ta bibiye shi wannan ibtila'i ya faɗa masa. Ya ce amma yana neman alfarma, yana neman uzuri, zai je ya nemi afuwar mahaifiyarsa. Idan ya nemi afuwarta, in ta yafe masa, zai zo zai magana da jaririn nan, jaririn shi zai ba da shaida. Wannan ta sa wannan bawan Allah ya dawo ya samu mahaifiyarsa, ya nemi afuwarta, ita kuma a taƙaice ta yi masa afuwa, ta yafe masa. Jama'a aka zo aka taru, ga wannan baiwar Allah, ga jaririnta, ga shi kuma wannan bawan Allah mai yawan ibada. Ai bayan ta yi masa afuwa, yana zuwa ya nuna yaron da sanda, aka ce taɓa shi, ya ce kai wannan jariri, wane ne mahaifinka? Sai ya ce ai wani makiyayi ne, kaza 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 kaza, ya dinga ba da labarin abin da ya faru. A taƙaice wannan shine jariri na biyu. Jariri na uku shine wanda ya ba da shaidar Annabi Yusufa. Lokacin da ainihin Annabi Yusufa ya sauka a garin Misira, akwai Sarki Rayyanu, akwai Zulaikha. Zulaikha ta nemi Annabi Yusufa a kankin kanta, Annabi Yusufa ya ƙi, saboda da ta kira shi ɗaki, wa gallaqatil abwab, ta rarrufe ƙofa, wa qalat haytalak haytalak, ta ce ya isa gare ka, duk abin da kake so ka aikata. Annabi Yusufa ya ce a'a. Ai wannan Zulaikha sai ta taso wa Annabi Yusufa, ai tana taso masa, Annabi Yusufa kawai sai tunkuɗe ta. Ai yana gudu, tana gudu, yana gudu, sai da aka zo bakin ƙofa, wa alfa ya sayi da halidal ba, kawai sai ga mijinta ya bayyana a bakin ƙofa. Kafin Annabi Yusuf ya ce ƙala, ai Zulaika sai ta farat ta ce me za ka aikata ga wanda ya nemi iyalinka da kaza da kaza da kaza? Aini ina ganin sai dai a yi masa hukunci, a yi masa bulala, ko kuma a kai shi kurkuku a ajiye shi. A taƙaice dai Annabi Yusuf ya ce shi bai neme ta da komai ba, ita ce ta neme shi a kankin kansa. A taƙaice dai sai aka sami ja'in ja, ita ta ce shi ne, shi kuma ya ce ita ce. A ƙarshe jariri a ɗakinta shi ya ba da shaidar Annabi Yusufa. Mai jaririn ya ce a duba rigar Yusufa, idan rigarsa ta gaba ta yage to shi ne ya neme ta, amma idan ta baya ce ta yage to ita ce ta neme shi. Aiko ana dubawa, ashe lokacin da Annabi Yusufa yake gudu tana gudu, ta kai ma rigarsa tafa, ai tana tafar rigar Annabi Yusufa sai ta yage. Ana dubawa sai aka ga rigarsa ta yage ta baya. Sai mijinta ya ce to ke abin da Yusufa, wannan jaririn abin da ya faɗa gaskiya ne, Yusufa shine mai gaskiya, ke kuma ba ki da gaskiya. A taƙaice jariri na uku kenan. To in datse dai saboda abin da yawa, sai kuma ɗan Mashiɗa, ita kuma Mashiɗar ‘yar Fir'auna ce, shi ma ya ba da ya yi magana. Sannan sai Annabi Yahaya, Annabi Yahaya shi ma yana jariri ya yi magana. To a taƙaice dai in datse, bayan wannan mata an jefa ta a cikin wannan wuta, an gane ai, da ita da jaririnta. Su mutane abin da suke kalla, idan aka jefa mutum a cikin wutar za su ji yana ƙaraji, yana ihu, amma fa ba wutar ce take ƙona shi ba, a'a, a idansu ne suke ganin haka. Amma ana jefa ka, kai ma sai ka ga ashe ba wuta ba ce ba, dausayi ne daga dausayin aljanna. Wannan sarki sai da ya halakar da mutane a cikin wannan rami. A wata ruwa an ce mutum 100,000, a wata ruwa aka ce mutum 700,000 ne. A taƙaice dai wasu kuma suka ce mutum 70,000, saɓanin ruwaya. Wannan sarki a ƙarshe shi ma Allah ya halakar da shi. To bayan an halakar da shi, wannan ƙadiyya ta faru ne kafin haihuwar Annabi alaihi salatu wasalam da shekara 70. To da wannan kalmomi nake cewa aqulu qawli haza Wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.